Siyo alawar madara ta dawo suka yi four eyes da Ibzi ya ci ko mota da su wankan tsinke. Da gudu ta faɗa cikin gida tare da cewa security kar su bar su su shigo. Ɗakin mama ta shiga, Ummi da mama ta gani ciki suna hira. Gadon mama ta hau ta fara shan alawar madararta. Ba su taso ba su ta ba su taso su Suhaila tana sha ta riƙe wata a hannunta, bacci ya kwashe ta. To ƙarfe 5 Umar ya dawo ɗakin mama ya nufa suka gaisa. Sai hira suke da Ummi, yana ta satar kallon Ikilas, ƙafa ta ɗaya ta kumbura a ƙwarin gwiwa, wurin yayi ja. Fuskar ta ya kalla, nan ma shatin yatsu ya gani, gashi ta yi ja, a jikin madubi yake da, amma kamar an mintsine shi ya koma bakin gado. Ya zauna yana karewa Ikilas kallo. Ummi ta ce, "Ka zo yin rashin kunyar taku, tashi ka tafi." Mama ta ce, "Abinci na kicin, je ka dan Allah, za ka dame mu." Mama kin ga ta ji rauni fa, ga hijab jikinta tana bacci, zai takura ta. Hannu yasa zai cire mata, mama ta bige hannu, "Je ka, za mu gyara mata." Umar shi kam an takura musu. Ummi zai samu ya faɗa wa ta bashi auren Ikilas kawai a huta. Ficewa ya yi room ɗinsa ya yi wanka zai fita, ya ga pan da bire shanye a ciki. Dubawa ya yi sosai, size ɗin Ikilas ne, ga alama ta gyara masa pad ɗinsa. A ransa ya ji daɗi, kowa ya auri Ikilas ya huta. Sai kallon bire da pant ɗin yake yi, pink color pant da bire ɗin sun yi kyau. Sai da ya ɗauka jujjuya sa hannunsa sannan ya ƙara shanya mata, har da buɗe window tare da kunna AC cikin toilet ɗin saboda su bushe da wuri. Short da ‘yar ƙaramar riga marar nauyi mai gajeren hannu Umar ya sa. Dining ya nufa ya ci abinci ya koma ɗakin mama. Hamdala Umar ya yi ganin mama da Ummi sun yi shiri za su shiga gidan suna. Sallama suka masa suka hau mota, direba ya ja su zuwa tafiya. Umar bed ɗin ya hau a hankali ya cire wa Ikilas hijab ya gyara mata kwanciya. Magani ya ɗauko ya shafa mata a kafarta. Yana gadon yana latsa waya shi ma haka bacci ya sace shi. Kwance kowannen su rashe ya rashe gadon mama. Farkawa Ikilas ta yi sarai, ta san Umar ne. Tunawa ta yi mijinta ne. Gangarowa ta yi ta kannana ɗaya jikin Umar, kanta bisa kirjinsa tana shakar kamshinsa. Suka ci gaba da bacci. Wurin magariba Umar ya farka, janye Ikilas ya fara ƙoƙarin yi. Sam Ikilas ta ƙi yarda, sai ma ƙara makale shi da ta yi. Tashin ta yayi a hankali ganin za ta jawo masa aika-aika babban sabon Allah. Magariba fa ta kusa, an fi son a yi baccin rana daga azahar zuwa la'asar. Oya, tashi ki faɗa min me ya samu fuskar ki. Kalli ma mafarki kika yi ko? Da gani kin ci duka a mafarki. Kukan shagwaba Ikilas ta fara yi, gashi ta sauka daga jikin Umar. Ai, ta ƙi sauka daga jikin Umar. Lallashinta ya fara yi, yi shiru. To, yi shiru to, ya isa ko? Ya isa haka, na san tsokana kika yi, aka miki duka ko? Ƙara narkewa ta yi, Allah sai ka rama min, dan kawai sun ga baka nan ne suka dinga marina. Umman su ta kwala min sanda a kafa. Ran Umar ne mugun ɓaci, shi da baya shiga harkar su dan kawai a zauna lafiya, shine za su dakar masa Ikilas? Lallashin ta ya dinga yi sannan ya ce ta shirya za su je gidan Sultan yau. Still Ikilas na jikin shi, mama ce ta shigo ɗakin sun dawo. Kafin giftawar ido Ikilas ta dira a ƙasa. Baram ta buɗe ƙofa a gigice, garam gam ji kake gab ta rufe ƙofar. Ta ɗauki hanya sai ta jiyo ƙarar Umar, mama ta murɗe masa kunne tana buga masa post ɗinta a bayansa. Dawowa ta yi ta ƙara ta kara kanta jikin ƙofar. Ki haƙuri mama, ni ce fa na kirawo shi. Da ya zo ma wani hadisi ya koya min a cikin wayarsa. Daga nan na ce fiƙiu ya ganar da ni wani waje a cikin fiƙiu. Umar kuma a hannun mama yana, kin ji gaskiya ko mama? Ikilas ita ta san gaskiya. Murmushi mama ta yi, eh dama dole ta san gaskiya, bari Ummi ta zo ta faɗa ma gaskiyar magana, na gaji da halinku. Umar bai gane me mama ke nufi ba. Ikilas daga waje ta ce, mun gode mama, Allah sanya alkhairi. Dariya Ikilas ta ba mama, tana ganin ƙuruciyar yarinyar, sannan ga wayo ga hankali. Juyawa Ikilas sai ta wuce wurin Ummi tare da faɗawa kan Ummi tana murna. Ummi ki sauri ki je, mama na kiranki. Wani lamari mai tsananin girma ya taso mana. Kin ji? Tashi ki je. Ka ji ƙarya. Ikilas ke maƙaryaciya ce. Da sauri Ummi ta figa sai ɗakin mama. Da Umar ta ci karo mama ta banko shi waje. To, lallai kan To ke mama, me za ki banko shi waje? To duka duka anan zan dakata a littafi na 7, sai a littafi na 8 don jin yadda za ta kaya. To fa, shin in Ummi ta shiga za a sanar da ita ta gaya masa matarsa ce? Ko kuma kai anya ma ana samun irin waɗannan? To wallahi surukan zamani waɗanda ya fi haka. To ma suka yi rashin kunya, ballantana biyayya. Suka tsaya suka ma uwar miji rashin kunya, ballantana kuma wasa da ita. To wanne ne zai fi wahala? Ni na a gani na rashin kunya shine ba abun alfahari ba, amma za ta yi rashin kunya kuma tana zanne a ƙarƙashin 'yar ɗanta. To balantana kuma biyayya yana faruwa. Saboda haka dai duka duka anan muka dakata a littafi na 7, sai mun haɗa littafi na 8 wanda tare suke. Kada ki ba ma kanki wahala. Kada ku manta a ina labarin ya samu. Sunan labarin Ma'aikaciyar Gwamnati, kuma ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan Asman Babba, ita ce ta rubuta muku shi, Ma'aikaciyar Gwamnati. Kada ku manta fa, sunan labarin Ma'aikaciyar Gwamnati, kuma dai aikin gwamnatinta ko ya abun zai kaya. Ni ma dai daga nan ina son dai ta dan samu ko a masanja ne a bani in dinga ɗaukan files zuwa wancan office ɗin, zuwa wannan office ɗin. Ko ba haka ba? Ni ma ba Allah ma'aikacin gwamnati ne daga yau. Tab, amma ba na saka kaki ba. To kamun nan ƴan uwana, kuma in ce magoya bayana masu saurare na a duk inda kuke a faɗin duniya, bari na tallata muku wata haja wanda kina zanne a ɗakin ki zaki jawo wayar ki ki kasance tare da Sadiq a koda wani lokaci. Amma fa mutane mu da musayin mu, ku yi haƙuri da wannan labari, domin duk wacce bata da ma email address ba mu mai gidanta ya buɗe mata in ba za ta iya buɗewa da kanta ba. Don in kina da babban waya, in ma baki da email address, ba za ki iya hawa YouTube ba. Saboda haka ki ji a buɗe miki domin ki ziyarci shafi na na YouTube, wato Sadiq Namiji 1. Wannan labari za ku je ku tara, wanda ko da rantsuwa ne na tabbatar ba zan yi kafara ba. Labarin zai amfanar kuma zai wa'azantar, kuma sannan za a ilimantu matuƙa. Don in na ce kaɗan na yi ƙarya. Amma kuma ba zan taɓa saka muku a cikin group ɗin mu da masoyan mu ba, wato dai ku ziyarce shi ta inda na faɗa muku. Idan mai gidanki yana nan, za ki iya sashi ya sauke miki ko ya kunna muku ku ji duka, domin mace da namiji ba wanda ya kamata a bari a baya. Sunan labarin Mata Jigon Al'umma. Ga kaɗan daga cikin labarin. Zaune take akan tirisita a falonta wanda ya sha kayan alatu tamkar ba za a mutu ba. Tagumi ta rafka, ta zurfafa tunani har na awa guda. A hankali ta dawo da kallonta ga agogon da ke bangon ɗakin, ta ga 11:30 na dare. Ta miƙe a hankali ta je ta kashe kayan kallon da ke falon, tunda ba kalla take ba, ko da ta kalla ma ba wani fahimtar me ake yi take ba saboda damuwar da take a ciki. Ta da ta zauna a sanyaye, ta hau tunanin mijin nata da kullum shi ke saka ta cikin damuwa. Amma kuma tana ganin duk wannan abun da yake mata ba laifin kowa bane, laifinta ne, tunda tun a farkon aurensu ita ta dage akan shi, shi za ta aura. Iyayenta da danginta sun ƙi shi saboda wani hali da yake da shi, amma ita ta nace masa, wanda har sai da ta kai ga ƙarar iyayenta kotu a kansa, domin babu hannun iyayenta a cikin wannan ƙalagaggen auren da ta yi, wanda tana nadamar yinsa a yanzu, don tana gani ma bakin iyaye ne ya faɗawa auren. Shi dama nasa iyayen ya fi ƙarfin su, don sai ana saura sati guda ɗaurin auren ya faɗa wa mahaifin shi. Mahaifiyarsa ta rasu, sai matar uba wanda baya yi mata magana. Iyayen in ya je gidan ba sa shiri kwata-kwata da ita. Kamar kenan yaro ɗan kwalisa, matashi mai ji da kansa, mai gadaran naira da yake da ita. Kamal ɗan fata ne, yana da babban kamfanin da yake aikin fata. Yaransa ke mai hidima da shige da fice akan cinikin fatar daga garin nan zuwa wani garin. Harkar ta buɗe masa sosai domin yana samun alkhairi. Humaira ita ce matar da ya aura, yake kuma gasa mata gyaɗa a hannu, domin shi mutum ne mai aƙidar Turai da son yin fafa, amma ita wannan sam baya ga tsarin rayuwarta. Tun da ya aure ta, yayyai da ita akan ya kai ta ta yi tsarin iyali, amma ta ƙi kwata-kwata. Ta nuna masa ba za ta bi abin da yake so ba. Wannan kaɗai ya sa musu rashin jituwa. Dama kuma yana bin matan waje. Ta taɓa kama shi ya kawo mata mace har cikin gida. Ta fita anguwa, ta aka yi rashin sa'a ta dawo da wuri, ta ga abin da ya tada mata hankali, mace har kan gadon aurenta suna ma sha'a da mijinta. Tun daga sannan ta ji ta fice mata a rai, amma bata ɗau mataki ba. A yanzu haka zarginta yana ga abin da take tunani kamar ya tafi gun mace ne, shi yasa yayi dare a waje, dan bai saba dawowa fin 10 dare ba. Ta so ta kira shi a waya to, amma tana tunanin halinsa zai iya balbale ta da masifar da ya mata. In ta kira yakan ce mata idan ya zo gidan to me zai mata, ko tana da iko da shi ne da za ta dinga kiran shi. Hakan ne take gudu, shi yasa ta ƙyale shi kawai, tana ta yi zuba tunani tare da tagumi.
Sai 12n dare ta ji dirowar motarsa a can farfajiyar gidan. Bacci ya fara ɗaukan ta sama sama ta jiyo ƙugin mota. Ya shigo falon ko sallama babu, bai yi zaton zai same ta a falon ba. Fuskarsa babu fara'a ba annur ya ce, ya dai, tuhuma ta kike ko kuma yaya? In ma na biya wani wajen laifi ne? Ko aiki na kike yi? Ko kuma ke ce kika aje ni? Ya ja dogon tsaki wuce bedroom ɗinsa. A sanye ta rufa masa baya ta shiga bedroom ɗin nasa. Ta ajiye jakar tasa a gefen gado tare da ɗosa na duwawunta gefen gadon tana jiran ya fito daga toilet. Sai da ya watsa ruwa ya fito ya zura wa jallabiya ya kalla da ɓacin rai. To me zan miki kika zo kika sani a gaba? Ta yi masa shiru kanta a ƙasa ya ci gaba da faɗansa. Kin san Allah in ma jarabar ki ce ta motsa yau kika kwaso domin ki zo na saka miki. To wallahi ba zan saka ba. Ki sa a ranki babu abin da zaki samu a gurina tunda har kin ƙi jin magana ta. Kowa ya ta zama haka ba za ki ƙara jin ɗumin abuna ba, gara ma in kai wa na waje kawai. Da sauri ta ɗago kanta ta ƙura masa ido. Kalle ni ki ƙara kallo, ba ƙarya nake ba, da gaske nake, gasken gaske. Ba zan sa miki jin daɗi a gurina ba, domin babu abin da zaki samu daga gare ni. Wannan aba da kike kallo ba taki bace, yana nuna abin shi. Wata macen ta waje ita zan ƙara zan bata, kuma kada ki manta a yanzu haka zan ƙara aure nan da ba da daɗewa ba, tunda har zan sa ki planning ki ƙi amincewa saboda jarabar ki ta son 'ya'ya, to wallahi mu zuba mu da ni da ke mu gani. To ƴan uwana, wannan ɓangaren gidan kenan. A ɗayan gidan kuma zaune yake cikin madaidaicin ɗakin nasa mai ɗauke da wata ƴar koɗaɗɗiyar katifa da tabarma da yake zaune, fitilar ƙwai ce kunne a cikin ɗakin wacce a sanadinta ne ɗakin ya haskaka. Tasbaha ce a hannunsa yana istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarfi aka hankaɗe labulen ɗakin da ya ga jiya ya ga yau, ko sallama babu ta shigo hannunta riƙe da kwanon Samira da ya sha lamba har ya gaji, tuwo da miyar kuka ne ɗauke a ciki. Da saurinta ta dangware masa abincin a gabansa tare da kofin roba cike da ruwa, juyawa ta da ƙarfi nufin komawa ɗakinta. Cikin sanyin muryarsa ya tsayar da ita ta hanyar kiran sunanta, Salima, Salima. Cikin zafin nama da jin takaici ta juyo ta yi masa wani kallon wulaƙanci, ta ce, lafiya Aliyu kake kira na hakan? Ko bashinka na ci ne? Lafiya kalau Salima, me gare ni da zaki ɗauka bashi a gona? Shi na gani, ai dan ko mutuwa ba za ta ɗauki babu ba. Ka faɗi maganar da ke a bakinka, ina son. Ta faɗa a fusace. To, a taƙaice dai waɗannan su ne gidaje da za mu ziyarta daga ciki kaɗan, don gidajen sun kai guda biyar ko in ce shida, wanda za mu ziyarta mu ga halin da suke ci gaba ki a cikin wannan labarin. Kada ku manta sunan labarin Mata Jigon Al'umma, shine sunan labarin. Sannan kuma kada ki manta sunan da zaki subscribe a cikin channel ɗin da zaki samu wannan labari mai ɗan karen daɗi mai suna Mata Jigon Al'umma shine Sadiq Namiji 1. Zaki rubuta Sadiq Sadeeq, sai ki namiji, sai ki 1 ONE. Idan suka baki channel nawa kika yi subscribe, sai ki yi danna alaman ƙararrawar sanarwa domin a tabbatar miki idan na ɗaura sabon shiri kowane iri ne. Kada ki manta ki like sannan kuma ki forwarding domin wasu masu amfana, tunda ke mace ce kuma na tabbatar kina buƙatar ci gaban mata 'yan uwanmu gaba ɗaya. Na gode sosai. Daga ni ɗin dai naku mai nishaɗantar da ku a kullum da koyaushe, Abubakar Sadiq Namiji 1. Ma'aikaciyar gwamnati littafi na 8. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daidai tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alin sasabansa da waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati littafi na 8 za ku saurara daga bakin naku Abubakar Sadiq Namiji 1. Littafin ma'aikaciyar gwamnati a littafi na 7 mun dakata daidai inda Umar kuma a hannun mama yana kin ji gaskiya ko mama? Kilas ita ta san gaskiya. Murmushi mama ta yi, eh dama dole ta san gaskiya, bari ummi ta zo ta faɗa ma gaskiyar magana, na gaji da halinku. Umar bai gane mai mama ke nufi ba. Ikilas daga waje ta ce mun gode mama, Allah ya saka da alkhairi. Dariya Ikilas ta ba mama tana ma ganin kuruciyarta, sannan tana yarinya karama amma da ƙoƙari da juriya. Juyawa Ikilas sai ta wuce wurin ummi tare da faɗawa kan ummi tana murna. Ummi ki sauri ki je mama na kiranki, wani lamari ne mai tsananin girma ya taso mana. Ka ji ƙarya. Ikilas da ƙarya. Da sauri ummi ta fita sai ɗakin mama. Da Umar ta ci karo mama ta bankato shi waje. A gurin ina ga muka dakata. To masu saurare, ba tare da ɓata lokaci ba za mu iya wucewa kai tsaye. Ɗaki ummi ta shiga da sauri. Hajiya lafiya kuwa? Gani na zo. Da mamaki mama ta tambaya, waye ce ina kiranki? Ikilas sai ta ce Ta shigo ta sanar da ni babban al'amari ne. Dariya mama ta yi, "Oh, 'ya'yan zamani." Nan ta labarta mu Ummi yadda aka yi magana take. Wannan ko shashashar yarinya, cewar Ummi. Mama ta ce, "Na ga yaran nan suna son junansu, son junansu suke sosai. Babana ma ya ce a aura masa ita. Idan ya zo wajen ke, ki ce ya nemi soyayya wajen Ikilas. Idan muka ga komai ya yi daidai, sai a bashi matarsa. Na sanar wa babban su ma komai, shi ma ya yarda da shawarata. An gode fa, Allah saka, Allah ya tabbatar mana da alkhairi," cewar Ummi. Mama ta ce, "Amin, amin." Hakan kuwa aka yi. Umar takanar ya samu Ummi ya sanar mata yana son ta. Ikilas ta bashi ita. Ikilas yana son Ikilas ta bashi ita. Ce masa ta ya nemi soyayya wajen Ikilas, in tana son sa ta bashi ita, biki kawai za a yi. Godiya Umar yayi sosai, yana ta tunanin ya za a iya faɗa wa Ikilas yana son ta. Kar ta ƙi karɓar sa ya ji kunya, amma bari dai zuwa nan gaba zai shahada ko ya furta mata yana son ta, domin in ta ƙi shi akwai matsala. To, a haka dai, to a kwana a tashi asarar mai rai, bikin su Sadiya saura kwana 3. Mama ma takanas take da take sa direba yana kai Ikilas wajen mai gyaran jiki daga nan har ranar da za a ba wa Umar ita. Tana zuwa sukul, idan ta dawo direba ke kaita. Ta yi kyau, ta murje da cikowa, sakin cikin ɗinta sai kyalli yake yi. Umar mamaki yake yadda Ikilas ke ta canzawa. In ya tambaya ina ake kai ta, sai su ce Islamiya take zuwa. Kayan gyara kala-kala mama da Ummi ke ba Ikilas tana amfani da su. Da yake Ikilas ta san kan gari, shanyewa take yi sosai. Har nata take haɗawa da kanta, take haɗawa a cikin fruits, wato 'ya'yan itatuwa, wanda su karan kansu 'ya'yan itatuwa gaba ɗaya amfanin su na musamman ne a jikin mutane. Mama ta yi wa Ummi da Ikilas ɗinkunan ankon gidan kaf, har wasu ta ɗinkawa Ummi. Umar kuwa duk ɗinkin da ya yi iri ɗaya da na Ikilas, wasu kuma colour ne iri ɗaya. Idan ya ɗinka mata material golden color, shi ma ya ɗinka nasa shaddar ko suit etc dai da sauransu. Irin same color nata, haka suke yi tare. Akwati guda ya kawo ɗakin Ummi, kayan bikin su Sadiya na Ikilas, takalma, jaka, gele duk ya haɗa, har jawali. Ummi ma ya ɗinka mata wasu kalar masu tsada kala uku. Ikilas sai murna za ta nuna wasu Sadiya ba a ja da ita, don haka ta dage sai shirye-shirye take yi. Ta ce duk sai ta kere su a ɗaukan wanka, kuma dole ne ma tana motar Umar za ta kame a gaba ta ga mai kallonsa. Ɓangaren su Sadiya kuwa suna ta shirya ƙarya kala-kala, sai sun yi bikin da ya fi na 'yar shugaban ƙasa ma. Umma ta sakar musu kuɗin salary ɗinta da wanda ta yi wa babba wacuwa. Su ma yaran nata haka, sai ta ratse akwaye angwaye suke yi, kawai dai, kawai dai, kawai dai, sai kawai kawai ake yi. Sai da suka shirya event ɗinsu kusan kala takwas, kowanne a tsantsararren waje mai tsada. Anko kuwa yawansu ya ɓaci, babba ya musu kayan ɗaki na bugawa a jarida. Duk abin da ya kamata an kama shi na biki. Umar gudumawar 5 million ya bawa amare su yi amfani da shi. Taɓe baki suka yi suka dinga zage-zage, an kwashi kuɗin ubansu an musu kyauta da shi don a ce shi mai kuɗi ne. Yana sace musu gadon ubansu, ba za su yafe ba. Umar ya ji komai amma ya toshe kunnensa ya share su don kawai a zauna lafiya. Umar ya ji komai amma ya toshe kunnensa ya share su don kawai a zauna lafiya, saboda su yi wasa ƙawayensu kar su nuna suna so su nuna ma ƙawayensu yayansu mai kyau ne haɗaɗɗe ɗan nuna wa sa'a. Za su nuna friends ɗinsu yayansu ɗan gayu mai kyau ne. Wannan dalilin yasa suka kawo su mama nasu pass card ɗinsu, kuma Hajiya Rahina tana tsoro kar fa bata yashi dukiyar babba ba ya sake ta akan tambaɗaɗɗen Umar ɗin nan. Amma da ba don wannan dalili ba, bikin ma sai dai su mama su ji ana yi, domin ba za a gayyace su ba, domin babu wata tsiya da za su iya tsinanawa. Amare ba hutu, shi yasa Ikilas ta samu sakewa. Ba duka ba, ba duka ba zagi bare bakar magana, amma ba don haka ba ita kanta ta san da tuni ta ci wa wani dukan. Umar yana zuwa ofis sosai, shi yasa bai cika samun time ba. Ikilas kuwa sai sukul da kuma gyaran jiki. Haka kullum Hajiya Mai lallausa.
Mai gyaran jiki ta gama tangarar da Ikilas wajen koya mata dabarun zaman aure da kula da miji da kuma sauran abubuwa. Wato dai duk abin da kuka sani tana koyar musu. To, Ikilas har tambayoyi take yi wai duk dan ta ƙwace wa Sahar miji. Burinta ta ga Umar bai da son, baya son kowa bayan ita, baya kula kowa sai ita. Babbar fadar gwamnati take son kafawa a zuciyar Umar. Umar kuwa son Ikilas da ƙaunarta sun hana masa sakat. Kullum cikin kallon picture ɗin yake. Idan ka ga Umar ya sa headphone yana jin kiɗa, to za ka ga yana latsa waya, wanda ba kuma yake ba face kallon picture Ikilas. Yana tuna shirmenta da abun da dariyarta da sexy body shape ɗinta. Yana jin shauƙi da nishaɗi. Shi kaɗai za ka ga yana murmushi kamar wanda ya zo daga Zazzau, wato Zaria. Ikilas gwamnati kuwa yanzu akan ta ɗauki jota tana rubutun plan, gwara ta sa kiɗa mai daɗi, tana tunanin ga ta ga Oga Umar suna ta zuba love. Wata rana in tana jin kiɗan har hango su take a wata arniyar mota sun fito, ga kiɗa na tashi ana ta kallon su. Ko ta gan su a shegen restaurant sun gama cin abinci, yana ta kissing ɗinta a gaban mutane saboda tsaban son da take ya baya ya ɓoyewa a gaban uban kowa ma. Ko ta hango ta cikin kulliya ta gama.